Bai zo ƙarar haramu ba ne, ƙarar halal ba ne, ƙarar mubahi, ƙarar makruhi ba ne, to koyi da su a abin da ba a fahimci wannan ba mandubi.
نعم، وذهب طائفة إلى إباحة.
Wasu ce a mubahi ne, in ka ga abin ba kai baka san shi a shari'a wajibi ba ne, to mubahi ne, ko bi su, kana da dama ka bi su ko ka bi su.
نعم، وقيد بعضهم الاتباع فيما كان من الأمور الدينية.
Yawwa, wasu ka ce a'a, cewa dole ko wajibi ko kuma mandubi, wato abi annaba ko mubahi kai, wannan kayyar wato al-ittiba fi ma kana min umuri diniyyati, abin da ya shafi ne wanda yake an riga an san shi, abu kaza haram ne, abu kaza halal ne, abu kaza mubahi ne, abu kaza makruhi ne. To a nan in an zo babin makruhi da babin mubahi, to kana da damar ka bi su, ba a ce dole ba ne sai ka bi su.
نعم، وعلم به مقصد القربة.
Qurbat, kuma an san cewa wannan abin ibada ne.
نعم، ومن قال بالإباحة في أفعاله.
Wanda ya ce ai mubahi ne, ba wai dole ba ne ka bi su a cikin komi.
نعم، لن يقيد.
Bai shi bai taƙayyidi ba, ma'ana bai ce abin da yake wajibi ba, a bai ce abin da yake shari'a ba ko abin da ba shari'a ba ne, shi ne ma'ana bai yi taƙayyidi ba.
قال ولو جوزنا عليهم صغائر لن الاقتداء بهم.
Malam ya ce A ai ba dai har yanzu ina ga malam ya faɗi kalmar da ya kai su, ai in dai an halatta cewa annabawa za su yi saga'ir, shi ne ƙananan laifuka.
نعم، لم يمكن الاقتداء بهم في أفعالهم.
To me yasa za a yi koyi da su a ayyukansu? Ai ba za a yi koyi da su wanda aka wani jihar Hausa mai dokan barci kuma yana gengedi, kaga ya kama hanyar garin barci kenan. To ai ba ya yi haka ba. To mutum da su sun zo su hana sabon Allah ne, ya kuma za a same su suna yi, a ce kuma a ai wannan ɗan ƙaramin laifi ne, a to ba da shi ake ta ba kaɗan kaɗan ta fitar yawa ba, to ai daga shi za a ta taruwa har a je gaba ɗaya.
نعم، إذ ليس كل فعل من أفعاله يتغير مقصده به من القربة.
A domin in laysa kullu fi'li, ba wai kowane aiki min af'alihi na daga ayyukan annabi ko annaba annaba ba ya tabayyazu maqsidu, wato aikin yake nunawa bihi min al cewa ibada ba ne, ba wai kowane irin aiki gaba ɗaya ba ne.
نعم، مقصده. نعم، أو الإباحة.
Aw ibahati, ko yake nuna cewa wannan abin mubahi ba ne, ko yake nuna kada a yi wannan abin, ko yake nuna cewa wannan abin sako ne.
أو الحظر. أو المعصية.
Ba wai kowane abu ne wato niyyar yin shi ke nuna haka ba. Wani abin yakan zo dangane da niyya ne, kamar yadda manzo Allah ya gina mana addinin musulunci, innama al'amalu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa.
نعم، ولا يصح أن يؤمر المرء بامتثال أمر لعله معصية، لا سيما على من يرى من الأصولين.
Baya yiwuwa a ce ci mutum cewa yi kaza, ya yi wani aiki wanda ta yi aikin saƙo ne, balle abin da alama yura min al-usuliyina, abin da masu usulul fiqh su suke ganin shi.
نعم، من الأصولين. نعم، تقديم الفعل على القول.
Iza ta'araba.
إذا تعارض.
Wato da yawa akan samu manzon Allah ya hana sahabban yin wani abu, inda abin ya kawo kan mutu an hana gaba ɗaya ke. Da yawa ya hana wani abu, yakan hana wani abu, daga baya sai ya ce su yi. To shi ne malam ke magana, su ne masu usulul fiqh, abin da suke cewa shi ne sai a duba taqdimul fi'li ala al-qawl.
تقديم الفعل على القول إذا تعارض.
In an ce manzon Allah ya yi wannan aikin ko wani ya yi a gaban shi bai ce ƙara ba, ko kuma manzon Allah bai ci ba a yi aiki a gaban shi ba amma ya ce kada ku yi kaza. To in suka zo akan abu ɗaya sai a duba da yin da aka yi da lokacin da ya ce kada a yi, wanne ne ke gaba da wani. Shi ne takdimu a fi'ili ala al-qawl. In an samu wannan sai su ɗauki cewa to yanzu a ɗauki hukuncin ya yadda a yi, a bar hukuncin ya ce a bari. Wannan me yasa suka yi haka? Ta yuƙi da ya faɗa da kada ku yi kaza, ai in ya ce kada a yi ba wanda zai yi. To tun da ya zama yanzu ana yi, to ya janye wancan magana. Shi yasa aka ce takdimul qawli, aka ba janibin yin wani abu ƙarfi bisa janibin cewa kada ku yi kaza. Misali, da manzo Allah sallallahu alaihi ya ce mana'atukum an ziyaratul qubur fazuruha, da na hana ku ziyartar kaburbuka, yanzu ku je ku ci gaba da ziyartar kaburbuka, har ya faɗi falalar da ke ciki. Kaga wannan ko misali, to sai ya zamana ba iya samun hujjar da za a tabbata wanne ne ya shafe wani ba. An fahimta? Don hadisi yadda Qur'ani ke da nasihu da mansuhu, haka hadisi yana da nasihu da mansuhu.